Bayan da aka tabbatar ma Nagma da sha ta kamu da cutar kansar mama, rayuwarta ta faɗa garari. 'Yar shekaru 52 da haihuwan ta firgice, ta kuma ji takaici na zubewar gashinta.
जब बाल उतरे, मैं बहुत रोई, इतना रोई थी कि इतने लंबे बाल थे।
Bayan zubewar gashina, na yi kuka kamar raina zai fita. Gashina na da kyau ga tsayi. Duk da ya soma dawowa, bai kai da ba. Amma na ɗauki lamarin a matsayin wata ƙaddara daga Allah.
ये बहुत बड़ी मुश्किल है, अल्लाह ताला का इम्तिहान है बेटा।
Alƙalman mutanen da suka kamu da cutar kansa a Pakistan ya haura sosai a shekarun baya. Mutum 174,000 ne suka kamu da cutar a shekarar 2018, in ji Hukumar Lafiya ta Duniya. Kashi 20 mata ne da suka kamu da kansar mama.
Rashin tsarin kiwon lafiya mai inganci ya fito da gazawar gwamnatin Pakistan a kulawa da ɗimbin marasa lafiya. Dalilin da ya sa nauyin kulawa da waɗanda suka warke daga cutar ya koma wuyan ƙungiyoyi masu zaman kansu. Ƙoƙari ne na jansu a jiki.
Hair to Help ƙungiya ce mai baiwa mata hular gashi kyauta, tana samun gashin ne daga jama'a da ke bayar da gudunmawar gashin kansu kyauta kafin a mayar da su hular gashi. A bi asibitocin ƙasar ana raba mabukata. Matakin ya fuskanci suka, inda wasu ke ganin ya saba ma addini, amma malamai sun yi fatawa a game da yanke gashi don taimakawa wasu.
Da yawa na ganin haramun ne, musamman idan aka yi amfani da gashin ta hanyar da bata dace ba. Ba abin da ya haɗa aikinmu da tsafi kamar yadda wasu ke tunani. Sannan ina ƙarfafawa masu bamu gashin gwiwa cewa gashinsu zai koma yadda yake, kuma ga ladan da za su samu na baiwa mabukata don su sami damar yin kwalliya.
Ana iya sauya kalar gashin zuwa launin da mace ke so. Wannan ya sa mata da dama ke sha'awarsa fiye da gashin roba ko na doki. Tukwicin matan da suka bayar da kyautar gashinsu, za a gyara musu gashin kansu kyauta don ƙarfafa musu gwiwa su tallafa.
Masu ɗauke da ƙwayar cutar sankara ko kuma kansa na fuskantar tsananin damuwa ta fuskacin zubewar gashinsu da suke ganin yana ƙara musu kyau da kima a Pakistan. A matsayinmu na 'yan ƙasa, ya kamata mu tallafa musu.
Ƙungiyar na alfahari da kuma farin ciki da tasirin da tallafin ke yi a rayuwar matan da suka warke daga cutar kansa.